Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa zamana biyu kenan, inda za mu ci gaba littafin mu mai taken Duniyar Electronic da Hausa. Mai karatu, in baka manta ba, kamar yadda mun tsaya a saffa na fudu a zamanmu na farko, inda muka gabatar da mukaddima. Kafin nan, kamar yadda na faɗa da farko, idan baka cikin wannan makarantar tamu ta Shaukat Kwamfuta, to ka je YouTube ka yi mana musharaka, ka yi subscribing. Idan kana ciki kuma, duk wanda kana ganin za ka iya yaɗawa saboda makarantar ya yalwata, mu da kai duka mu karu, to muna baranka da ka ɗan ɓata datanka kamar yadda mu muke ɓata namu, sa ɗaruruwan data mu ɗaura ma akan YouTube, to kai ma ka yi sharing saboda mutane samu su yawa, mu ji daɗin yin abubuwan. To, inda yanzu za mu tashi a safa na fudu shine menene? Kamar yadda muka faɗa, electricity and electronics da Hausa da Larabci. Kafin na alkaharaba shine menene? Electricity, wutan NEPA ɗin shine alkaharaba. Wal electroniyat, Balarabe ma yana kiransa electroniyat ko electroni, ma'ana wutan electronic, saboda nisba ce zuwa ga ƙwayan electron ɗin wanda za mu zo mu faɗa. Sai muka ce wuta da kayan wuta. A nan za ka ga a farko kana ganin babban tower wannan wanda kake gani, inda ake kawo manya-manyan wuta mai dububuwan voltage, wuta mai hatsari kenan. To, me yake so ya nuna maka? Cewa dai daga ka kalli hoton nan ka san za a yi maka magana akan electricity. A nan dai, what is electricity? Types, wato ire-iren electricity. Source, ya aina ake samun su. Parameters, abin da ake gane wato darajan wutan da rashin darajan sa da wato muhimman abubuwa tare da su. Sannan generation, yadda ake samun wutan lantarki. Kawai mu muna gani yanzu mu a samu wutan, a ce NEPA sun kawo wuta sun ɗauke, muna ta amfana. Shin ka taɓa yin tunani ta ya ake samun wutan nan, a ina ake samo sa, miliyon nawa ake kashewa, ya ake yi? To, na menene? Na electricity. To, amma ba dole ne ka koye su a cikin wayannan saffa na yanzu yanzu ba. Sai muka zo muka ce what is ko what is electricity? The phenomenon associated with the presence and the flow of charge is called electricity. It is a source of energy used for powering our electrical machine and equipment. In this era of modern technology, almost everything has been automatized with some sort of tech inside it, powered by electricity, such as kid toys, various alarms, product manufacturing machines in industries, and equipment used in hospital, etc., etc. kenan. In other words, electricity is a type of energy that can flow from one place to another. To, a taƙaice, kamar a littattafan da muka ɗaura a baya akan YouTube na electronic wanda muke da yara, kamar yadda na faɗa dama, alkawarin da muka yi, za mu ɗaura ne akan wayannan abubuwa da suka gabata na kan YouTube. To, idan kun lura, sai ka ga ba mu kawo ta'arifin nan, wato definition na sama ba. Wannan definition mafi saukin, ko a makaranta aka tambaye ka ko a lokacin exam, idan aka ce menene electricity, daga nan ɗin nan kawai ya ishi mutum. Electricity is a type of energy that can flow from one place to another. Shikenan, magana ya kare. To, me ake nufi da haka? Ba sai ka yi wannan buga shi da Hausa, mun sake fassara maka menene electricity. Idan ka ga wannan irin rubutu na ajami na a rubutun Hausa, to ba kuskure ba ne, da gangan muka yi haka ɗin saboda ka fahimce su, kuma ya za ka yi pronunciation ɗin, ya za ka furta na Hausa ɗin da na Turancin, mai bambanci. Muka ce electricity wani yanayi ne da yake da alaka da samuwar fitowar caji. Menene caji? Za ka ji a gaba. Kuma shi masdari ne. Idan a ce masdari, shine tushe, source kenan. Masdari ne na makamashi wanda ake amfani da shi wajen kunna kayayyakin wuta. A wannan zamanin na ci gaban kimiyya da fasaha Na technology kenan. Kusan dukkan kayan amfani an zamanantar da su ko an zamanantar da shi. Akwai ai a nan da an samu kuskure. An zamanantar da shi ta yadda yana aiki da wuta, kamar kayan wasan yara da kayayyakin ankararwa, wato kayan irin alarm kenan, kararrawa, da kayan aiki na kamfanoni da kayan asibiti da sauransu. Wannan duka an zamanantar da su, suna amfani ne da wuta, duka suna aiki da wuta. Wannan shine kawai abin da muka faɗa a wancan wannan na Turanci. Duk wani abin da ka sani na yanzu a duniya na ci gaba, to yana amfani ne da wuta. Taimako ne na electricity da electronics suke tafiyantar da abubuwan duniya gaba ɗaya. Hatta manya-manyan abubuwa da ake ji da su a duniya yanzu, fada da ake tsakanin Ukraine da Rasha, Europe duka suna ba da gudunmawa. Duk abubuwan da suke ba da gudunmawa wannan na menene? Duk electricity ne da electronic. Bomb da sai ka ga kamar yadda muke kallo a India da sauransu, za a zo a ɗana ne, sai a zo a sa wani abu nan a taka ya tashi, a wurga ya fashe, a hada a waje ɗaya. Yanzu fa daga Rasha za ta harba wani abu ta hanyar electronic din, a danna button ɗaya daga kan ruwa ko a kan teku ko a kogi da yake wajensu, zai je cikin Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, ya yi barna. America ta sa wani abu ko tana so ta sa, a ce Rasha ta harba, ta ina za ta harbi wannan abin? Kilomita nawa a tsakaninsu? Bom ne wanda gashi nan missile kala-kala, button ɗaya za a danna, ko kuma kamar yadda yara suke game, za a zauna control na game ɗin nan ko handle na game haka za a riƙe ana murɗawa, ana control ɗin wannan missile ɗin ya je ya barna. Mu duba irin jirage mara matuki, mu duba submarine da suke nitsewa a cikin ruwa. Wannan duka da menene? Shine fa electricity and electronic, duk da wuta suke aiki. Ba dole sai wutan NEPA ban aka ce ma wannan wutan batir ne, a wani wuta ne, wani ma wireless ne, kamar yadda ake so nan da 2050, kamar yadda suka faɗa an ban manta ba, wutan na duniya ɗin ana so a mayar da shi wireless ne haka, a ji a ɗauko wuta ɗin akan wata, sannan a saukar da shi duniya wireless, babu waya. Wannan duka ilimin kimiyya ya riga ya ci gaba, mu an bar mu a tasha. To dama kullum malamai suke cewa fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bir rijali falahu ko kamalu. Kullum idan wani ya ɗauki na suya, kai kai ƙoƙari ka samu na gashi. Da an san cewa wayannan kimiyyan da ilimin da Allah ya ba su kawai kun fa ya kunne, abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. To amma shin kai ma Allah ba zai baka ba ne ka ɗauki ko kaɗan a ciki? Karkare na ko kaɗan ka ɗausana. To shi yasa muke so mu ɗausani ko da a ce kashi 1 ne cikin triliyon, kashi 1 ne cikin quadrillion, kashi 1 ne cikin septillion, kaɗan ɗanɗani wani abu. To shi ne manufar tamu. Ba wai kai ma za ka samu wannan ilimin da kere-keren da su suke, a'a, amma idan har ka tashi za ka yi ɗin, Allah kullum yake cewa ana inda zan yi abdi bi, ka ce zan yi ɗin, kar ka gaza, zan yi. To insha Allah kai ma za ka isa wani abu, kamar yadda mu ma muke so mu isa nan da shekara 300 ya zuwa, mu ma mu ga mun zama wani abu. To sai muka ce a wani tarifi, wato wannan definition na biyu kenan, wanda muka ce shine mafi sauƙi wanda zai iya ɗauka ko a lokacin exam ka bayar yayi. Sai muka ce electricity shine wani nau'i na makamashi wanda yake fita daga waje zuwa wani waje, zai tashi a nan ya koma nan. To shine menene electricity? Wato to yauwa, abu na gaba, electricity shi dai kawai wani abu ne wanda ido baya kallo, yana fita, wasu abubuwa ne ƙanana idon mutum baya kallo. Shi idon ɗan adam, kamar yadda Allah ya mu, masana suka ce baya iya ba kowane irin abu yake kallo ba, yana iya kallon wani abu a irin range ɗin da Allah ya halicce sa. Misali, za a ce maka a frequency na misali na wuta, Me yasa ake sa mana frequency ɗin kamar na Najeriya a ce yana da abin nan 50, kamar nasu America da sauransu za ce 60 has 60? Aka ce idan aka bar shi a idon ɗan adam, a ganin idon ɗan adam, idan frequency ɗin ya kai ya gaza 50 ko ya gaza 40, to za ka iya kallon abin. Amma in ya kai 50 zuwa sama ba ka iya kallo. Wato dai muka zo aka fahimci wannan abu, akwai abin da idon ka ɗin gashi nan abin yana nan, amma idon ka baya iya kallo, kamar yadda Allah yake ya kirara kansa ko ya kira kansa da suna Rabbul a shi ba fala uqsimu la uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Allah ya ce ina rantsewa da abin da kuke gani da abin da ba kwa iya gani. Abin da ba ka iya gani a gaban ka ne, amma ba ka iya gani. Kamar yadda wani abin sai mun sa shi a ƙarƙashin microscope muke iya kallo. Mic din ma wataran sai an sa shi wanda yake times din wannan mata da zaka iya kallo ko abin da kake so ka kalla din sai ya kai misali a ninki so 1000. Wani microscope din kuma za a ce so 2000, wani so 10,000, wani so dubu kaza kafin ka kalli wannan abin. Sai ya ninninka ya giggirmar da shi sannan za ka iya kallo. Amma kuma abin akwai, kamar yadda kullum muke misali, ka ɗauki remote na TV, wutan da yake jikin remote, idan ka danna remote lokacin da ka haska shi a jikin receiver ko TV yana cire wuta, amma idon ka bai da ƙarfin da zai kalli wannan wutan. Za ka ga wani LED ɗan ƙarami a jiki wanda yake watsa wuta, sai TV ya karɓa ko receiver ya karɓa. To amma idon ka baya iya kallon wannan wutan, hasken nashi idon ka baya iya kallo. Amma akwai wuta, tabbas akwai wuta. Wataran har batir ɗin ya mutu baya iya watsa wannan wutan, sai ka ga remote naka baya yi, baya karɓa, sai ka canza masa batir. To a taƙaice electricity wani abu ne ɗan ƙarami wanda ido baya iya kallonsa. Sai muka ce, what is electricity and charge? To menene charge? A baya mun faɗa an ce charge, fitowar charge. To menene charge da Hausa? Charge. The atom, which is the basic building block of any material, contains subatom particles. The three basic subatomic particles are neutron, proton and electron. The neutron and proton exist in the central nucleus of the atom, while the electron revolves around it in fixed orbit. Mun yi wannan sosai yawa. Wannan kuma ana so a faɗa maka, ana cewa electron, electron. To menene electron? Dukkan wani abu a duniya yana da nashi ƙwayar halitta wanda ake kira da suna atom. Atom ɗin nan ƙwayar halitta ne wanda ido baya iya kallo. Duk wani abu da ka sani a duniya yana da ƙwayar halitta da ake cewa cell. To wannan atom ɗin da ido baya iya kallo, kamar yadda nan an samu kuskure muka ce yake, kamar yadda kuke ganin atom a jikin wannan kujeran na ƙasa. Mu kai ka kalla wannan menene? Kana ganin kujera. A jikin kujera dai an san da me ake yin sa. Wannan kujeran na hashab ne, katako ne. To nan da aka sa maka wani ɗigo ɗan ƙarami, sai aka yi zooming nashi ya girma a nan, me ake nufi? Wannan waje ɗan ƙaramin nan da kake gani, akwai menene a wajen? Akwai atom a wajen, ƙwayan halitta na itacen. To a cikin wannan ƙwayan halittan kuma akwai su electron, su waye ɗin suna yawo a ciki, kamar yadda za mu gani a karatun ƙasa. Sai muka ce shi kuma atom yana da muhimman abubuwa. Shi atom wanda ido baya kallo ɗin da kansa yana da wasu abubuwa guda uku a cikinsa waɗanda suke haɗuwa su samar da wuta, wanda aka sani da suna neutron da kuma proton da kuma electron. Su biyu na farkon, wato neutron da kuma proton, suna tsakiyar ƙwayar atom. Nan ma atom ne ba atom ba, suna tsakiyar ƙwayar. Shi na ukun kuma yana zagaye da su. Shi proton shi da proton yana da mai wuta. Me muke nufi da mai wuta? Koma karatunmu na sola, mun bayyana irin wayannan istilahat ɗin, wato terms da muke amfani da shi. Muka ce mai wuta muna nufin positive, in muka ce mara wuta muna nufin negative, wato plus da minus kenan na kayan wuta. To proton yana da mai wuta, yana da positive kenan. Electron kuma yana da mara wuta, abin da ake cewa negative. Neutron kuma shi ba shi da komai. Kaga Neutron shi ba mai wuta ba, ba mara wuta ba, shi yasa ma ake cewa neutron, ko kuma ko da yake ba abin nan nasa ba ne. To neutron shi bai da plus, bai da minus, ba na bai da wuta, kuma shi ba mara wuta ba ne. Sannan shi proton baya yawo saboda shi yana makale ne a tsakiyar atom inda ake kira da suna nucleus. Amma shi electron yana bin mazagayensa ne, wato electron yana yawo, yana bin inda yana da mazagayensa na musamman, wanda kamar yadda Allah yake faɗa, abubuwa na sama kullum fi falakin yasbahun, suna da hanyoyinsu. To shi electron shi ma yana da hanyarsa na musamman da yake zagayawa a ciki, don haka ake kiransa da suna a valence electron, wato electron ne wanda yake a sake yana yawo. Shi yana yawo yadda ya ga dama, don haka yake iya tashi daga waje zuwa waje, ma'ana yana tashi daga atom ɗaya ya wuce wani atom ɗin daban. Wannan yawo da yake shi ake kira da electricity charge, kuma shi ake kira da suna current da turanci. Current gashi mun sa maka a tsakanin bracket, da Hausa mun rubuta current kamar yadda kuke gani a hoto, a hotonsa a ƙasa. Bari mu gani. Yawwa, wannan abin da kake gani, wannan yellow zan ce ne ko abin nan ba yellow ba, kai kore zan ce ko me, shine mene? Electron. Wayannan su ne menene? Electron. Shi zaka ga yana da mara wuta, minus. Ka duba na tsakiya, neutron, shi wannan kenan mai kamar ja kamar yellow, shi menene? Bai da plus, bai da minus. Ka duba wannan kuma mai kore nan, shi kuma menene? Proton. Shi yana da plus. To wato electron da proton su ne suke da negative da positive. Shi neutron kuma bai da komai kamar yadda kake ganin su a nan. To shi electron yana yawo, kun gani yana yawo, shi yana yawo. Amma wannan kuma fa shi yana makale a jikin wannan, shi baya yawo. Ku duba yadda su suke, yadda a makale ba sa yawo, amma electron yana yawo. To duk lokacin da electron yake yawo din, wannan abin da kake gani an zamar da shi babba, cikin atom din aka nuna maka. To atom kuma a jikin kowane abu suna da yawa. Yanzu kamar yadda kake gani a nan, kaga nan ma kwayan atom, nan ma kwayan atom, nan ma kwayan atom. To a nan an ce maka valence orbit, wato shine hanya da electron din yake yawo. Nan kuma direction of current, yadda electron din in yayi yawo. Ku duba nan atom ɗaya ne, electron din a nan wajen kuma ce wayannan su ne electron yellow yellow nan, yana yin yawo. In ya gudu, in ya zo kusa da wani atom ɗaya, sai ya tsalle ya shiga jikin atom ɗin nan. Yana wannan sai ya tsalle ya shiga nan, shi mai yawon kenan. In ya zo sai ya shiga nan, daga nan ya shiga wannan. Yawon da yake yin nan shi kawai ake cewa wuta, ido baya kallon su. Idan ka sa hannunka wutan NEPA zai ja ka, zai kunna wasu abubuwa, duk ba komai ba ne. Wannan ƙaramin abin yadda suke yawo, ya fita a nan ya shiga nan. To idan aka zo aka jona waya a jikin nan, to sai ka ga wayannan electron din sun fara shiga ciki suna tafiya. Kawai shine yadda ake samun wuta din. A nan ka gani free electron, free electron, electron da yake sakekke yana yawo. Wayannan kuma fa su ba sa, suna yawo din amma ba sa fita su je wani waje. Amma shi free din fa zai tashi a nan ya zo nan, ya tsallaka ya shiga nan. To wannan yawon da yake din shine charge din, yawon da yake din shine samuwar wuta din. A taƙaice, insha Allahu idan muka zo practical za mu nuna maka shi, za mu sa oscilloscope ka kalle sa ganin ido yadda electron suke yawo. Sai muka ce to shi current ɗin da yake jikin abu, misali kamar yadda kuka gani a sama a jikin katakon kujera ko kuma a jikin kowane irin abu kamar ƙarfe da sauransu, ba zai yiwu ka amfana da shi ba saboda ba da tsari yake fita ba. Yana fita ne ya yi gaba, sannan ya koma baya, ya yi sama, ya yi ƙasa. Don haka ne ba zai yiwu ka amfana da electron ɗin da suke jikin kowane abu ba har sai an samu abin da zai dinga tura su da ƙarfi don su fita ta hanya ɗaya. Wannan abin da zai tura su da ƙarfi su bi hanya ɗaya shi ake kira, nan ma akwai kuskure, shi ake kira da suna voltage. Gashi nan da turanci voltage, ma'auninsa kuma shine volt. In ka ji an ce volt, ma'aunin kenan, unit ɗin kenan, scaling kenan. In aka ce voltage kuma sunan abin, kamar yadda kuke gani a ƙasa. To bari mu sake koma sama. Muka ce a jikin katako akwai electron, akwai wuta, a jikin ƙarfe akwai. Yanzu wannan kujeran shi akwai wuta a jikinsa. Shin zai yi wani ɗauko waya in jona a jikin takarda kujeran nan sai ya bani wuta a nan in yi cajin waya na ko kwamfuta ko wani abu? Tabbas akwai wuta ɗin, gashi nan kamar yadda kake gani akwai electron hurra ɗin suna yawo. To amma shin zai yi amfani da shi? Ba zai yi ba. Me dalili? To dalilin bari ka gani a ƙasa. Shi wannan free electron ɗin wanda yake yawon, yawonsa ba tsari. Idan ya fito nan ya yi sama, sai ya zo ya yi ƙasa, ya tsalle nan, ya zo nan wajen, ya yi tsalle ya shiga nan, ya zagaya. Haka yake yawo a cikin atom ɗin ba tsari. Ba wai hanya ɗaya yake ɗauka ya dinga tafiya ba. Shi kuma wuta ana so ne ya ɗauki hanya ɗaya ya tafi ya je sa ma a jikin abin da kake so ka yi cajin sa ko kake so ka yi amfani. To wannan ba mamaki in ya zo nan wajen sai ya tsalle ya je nan, sai ya tsalle ya shiga nan, ya tsalle ya koma can, haka yake yi sama ya ƙasa. To ta yaya za mu samu wani abu wanda zai tura shi ƙarfi da yaji ya kaisa ya bi hanya ɗaya je ma amfani? To sai an samu voltage. To yanzu a jikin kujera ɗin nan babu voltage ɗin da zai tura electron ɗin su fita hanya ɗaya, shi yasa ba za ka iya samun wuta a ciki ba. A jikin ɗan adam akwai atom, akwai kuma wannan electron ɗin suna yawo. To amma ba voltage ɗin da zai tura su su ɗauki hanya ɗaya har ka amfana da su. To abin da ake cewa voltage ɗin sai an same shi, akwai current, akwai voltage. To wannan tafiyan wuta ɗin, electron ɗin su ake cewa current ko charge. To abin da zai tura su ka zo ka yi amfani da shi kuma su ake cewa menene? Voltage. To ta yaya za mu samu voltage? Bayan mun kalli hotunan nan za mu dakata, a gaba za ka samu voltage. A nan ka duba, wannan conductor ne, wayan wuta ne. Ga electron ɗin yadda suke yawo a ciki. Wayan nan su ne electron ɗin. Ka duba, akwai positive, akwai negative. Kamar yadda ka dubi batir 9 volt ɗin nan, nan wajen menene? Positive ne, nan wajen negative ne, nan positive ne, kamar yadda suke ciki. Wannan an girmama ma ka gani. Kamar a nan ma electron flowing, yadda electron ɗin suke fita a jikin waya. Nan ma gashi nan batir, idan aka zo aka jona waya a cikin batir, yadda electron ɗin suke fita su yawo, sai zo su shiga cikin globe su kunna shi, sai su ƙara fita ta nan, sai zo haka haka sauran suna zama a hayaki ko su zama zafi, suna fita su shiga, suna fita har za su kare, sai zai zama empty, ta yadda ba za a samu electron da zai zo ya kunna wannan ba. Shikenan sai globe ya mutu. Sai muka ce idan kuma aka samu voltage, to ga yadda electron ɗin za su dinga fita suna bin jikin wayan da aka ɗaura a jikin abin da yake ɗauka, abin da yake ɗauke da electron ɗin kamar haka. To idan aka samu voltage, bari mu kalla a hoton ƙasa. Duk lokacin da aka samu voltage, yanzu a jikin batir ɗin nan yana da voltage. Wannan batir ɗin shine batir ɗin da ake kiransa type D, batir irin babba na torchlight. Akwai batir da muke da AAA, akwai AA, akwai D, akwai M in ban manta ba, akwai AA biyu, akwai triple A. To wannan batir ɗin torchlight irin manyan nan yana da 1.5 volt, voltage 1.5. To akwai electron a jikinsu, sai ka ga voltage ɗin zai zo ya tunkuɗa electron ɗin, sai electron ɗin ga suna wannan ƙanana da kake gani su ne electron, sai su fito, su fito su zo nan, sai su ƙara zuwa ya ture shi ya fita ya je sa shi a inda zai sa. Haka suke yawo. Nan ma gashi yadda kake gani. A nan sai muka ce fitan electron a ilmance asali asali ta ina yake fita? Za a ce ma yana fita ne ta positive, negative kai, sai ya zo ya shiga ta positive, asali abin da aka sani a bincike na farko. Amma a gargajiyance, a yadda yanzu muna amfani ko a kwamfuta ko a wannan, za a ce ma ta ina yake fita? Yana fita ne ta positive sai ya zo ta negative. Domin za ka iya jin hakan a cikin littattafai, abin sai ya rikitar da kai. Kamar gashi nan a Larabci muka ce ittijahu tayyar at-taqlidi, nan fa ittijahu tayyar al-haqiqi, asali din ga yadda yake. Amma a yadda ake amfani yanzu fa, ko a makarantu ko a me, ga yadda yake tafiya. Ko kuma ko a kwamfuta ka kunna irin application ɗin da zai nuna ma tafiyan electronic, duk haka zai dinga nuna maka. Sai muka ce sannan kuma shi electron yana fita da ƙarfi a jikin wasu ma'adanai, amma kuma yana jinkirin fita a jikin wasu, misali kamar azurfa da tagulla ko jan waya da aluminium, kamar yadda kuke gani a ƙasa. Kun gani, copper waya shine jan waya, aluminium da muka sani dalma, gold zinari kenan, silver azurfa. To wayannan abin za ka iya zamar da wayannan su zama su ne waya da za su baka wuta idan kana da hali. To wanne ne ya fi ƙarfi, wanne ya fi ba da wuta sosai?
Gashi a nan ma fidda shine azurfa, zahab shine zinari, aluminium kamar da yadda ake faɗa ma da Turanci kenan, sannan nuhas shine jan waya. Idan muka tsaya a nan muka dakata, idan muka zo gaba insha Allah za mu ɗauki types of electricity. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kar ka manta da sharing da kuma like da kuma subscribing idan dai baka taba zuwa channel namu kai musharaka ba. Sai mun haɗu a karatu na gaba.